Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bikin murnar kammala karatu ko kuwa baɗala. Tambayoyi birjik na ta yawo a zukatan mutanen da suke kallon wani sabon al'amari da ɗaliban makarantun kwalejoji da jami'a suke yi, wanda suke kiransa da sign out. Akwai ɗalibai da dama a wannan zamani da suka fito da wata sabuwar ɗabi'a ta yin rubuce-rubuce na duk kalaman da suka ga dama a ranar da suke bikin kammala karatunsu na shekarar ƙarshe. Irin waɗannan ɗaliban dai kan sanya fararen riguna, kowannensu riƙe da maka ta rubutu, inda za ka ga maza da mata suna yi wa abokanansu na karatu rubutu a duk inda suke so. Har ake ganin mazan suna yin rubutu a ƙirjin 'yan mata, yayin da su kuma 'yan matan ke yin rubuce-rubucen su ma a duk inda suke so a jikin mazan, wanda suke kira da sign out. A 'yan shekarun da suka gabata dai wannan al'amari ya fi shahara ne a jihohin kudancin Najeriya. Sai dai a yanzu haka abin a iya cewa kusan ya karaɗe faɗin Najeriya, kuma har wasu daga cikin 'ya'yan musulmai sun ara sun yafa wa kansu. Sai dai malamai da dama na cewa yin hakan ya saɓa wa addini da kuma al'adar Bahaushe. Farkon dai zuwan wannan ɗabi'a, ɗaliban ne kaɗai ke yin wannan ƙazamin biki. Sai kuma ta kai ga yanzu ɗaliban na gayyato abokansu su ma su zo suna bin jikinsu suna zanewa da maka. Wannan aika-aika dai lamari ne da wasu ke kallonsa a matsayin wayewa. Domin malamai suna sane da cewa ɗaliban suna wannan bikin. Su ma wasu daga cikin iyayen ana ganin cewa sun san abin da ke faruwa a makarantun lokacin kammala karatun 'ya'yansu, domin suna ganin yadda 'ya'yan nasu ke wallafa hotuna na irin wannan biki a dandalin sada zumunta. Babu shakka ci gaban da suke ganin kamar ci gaba ne a wajensu wani ci gaba mai haƙar rijiya ne ya zo makarantun, wanda idan aka ci gaba da kawar da kai a kansa hakan zai iya janyo gagarumar matsala.